الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله حق قدره da azim. Masu kallon mu, kamar kowane lokaci, a yau ma Allah ya sake da mu wannan fili na karatun da muke gabatarwa tare da Sheikh Malam Mubarak Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Mubarak TRK, wanda yake zaune a nan Kano, ɗan Dinsha Gobarawa, gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya. Kamar kowane lokaci, Malam Mubarak, a yau ma za mu shiga cikin karatun Jami'u Sagir wanda Malam ya saba gabatar mana. Da fatan Allah ya karɓa kuma Allah ya kai ladan ga magabata. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا رب متئني بسير حروفي ونور بي قلبي وسمعي ومقلتي. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda muka sani a baya, mun tsaya a hadisi na 61. Gashi Allah ya kawo mu, Allah ya yau za mu tashi a hadisi na 62. Za mu tashi a hadisi na 62. A wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ibnul masajida, ya ce ku gina masallatai, wa akhrijul qumamata minha, ya ce ku gina masallatai, wato ku kauda ƙazanta da shara a cikin masallatai. Kar ku bar masallaci ba tsafta, ku dinga tsaftace masallatai. Kuma shi kansa hidima ga masallaci da masallaci da wajen da ake karatu, dama yanzu ma abin ya zamo in dai kaga masallaci to zai wahala kaga ba a karatu a ciki. To da masallaci da makarantu, to ana so a dinga gyara su, shi ma na kawo albarka na rayuwa da na zuriya. Sannan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi wata baiwan Allah, wata tsohuwa ce wacce kullum takan je ta gyara masallaci, ta tsaftace shi kullum, ta sa turare. To sai ana nan a wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ga bai ganta ba, sai yake tambaya ce ina wance take? Sai aka ce a Allah ya mata rasuwa. Ya jiya nan da daddare Allah mata rasuwa, kuma da muka ga dare yayi sai ba mu yi magana ba, sai ba su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani ba saboda dare yayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a nuna masa kabarinta. Yawwa, kuma alhamdulillah sahabbai su suka mata sallah. Kuma duk wanda aka ce sahabbai sun masa sallah, ai ko anan ma ya sha. In Allah ya da wannan kai tsaye ya samu rahaman Ubangiji. To sahabbai suka mata sallah, sai aka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam su tafi, aka nuna masa kabarinta, ya ce a sake ta da sabu, ya sake mata sallah. Sannan ya mata addu'a sosai. Ya mata addu'a. Alhamdulillah. To kun ga wannan yana daga cikin falalan wato hidimtawa masallaci. Ita kanta sai da Maryam uwan Annabi Isa, ta dalilin hidiman masallaci Allah ya kamata wannan daraja. Sannan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga tsaftace masallaci, a daina barin masallaci da kura, a daina kuma zuwa masallaci ana zaman majalisa ko firarrakin banza. Masallaci kawai an san sa don ibada ne. Sannan ya ce faman banallahu baitan, duk wanda ya gina ma Allah ɗaki, banallahu lahu baitan fil jannati, Allah zai gina masa gida a aljanna. Ma'ana duk wanda ya gina masallaci to Allah zai gina masa a gida a aljanna. Saboda haka in mutum na da dukiya, ka gina masallatai, ka gina makarantu, a sai littattafan nan, irin littattafan nan da ake amfani da su na addini, Ƙur'ani ne, littattafai ne na fiƙihu, hadisai ne, ka fansa a rarraba.
Ƙur'ani yanzu sai shekarar 100 ana amfani da shi an sami mai adana. Kuma duk harafi 10 idan an karanta kana da lada a ciki. To me zai sa ba za ka yi ba? Na wani mai kuɗi da zai rasu ya bar dukiya, sai ka ce 'ya'yansa raba gado. A idan an raba gado a su gina masallaci. To bayan an gama raba gadon a ce su gina masallacin, sai suka ce da aka zo wannan magana su ce ba zai yiwu ba. To kaga da ya gina tun yana raye, kaga da ya fi. To saboda haka baka da wani abu da za ka yi a rayuwanka da dukiyanka, ba wani abu da za ka yi ka amfani samun ka irin badawa kyauta, hidima ga addini, taimakon al'umma. In dai ya wuce wannan sai dai a ce ka ci ka sha. Kuma in za ka tara kuɗi da ya kai duniyan nan, dole dai za ka bar su a nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ka ci shine naka, abin da ka ci naka ne. Ai abin da ka ci ka ba da shine naka. Yawwa, abin kuma da ka bari wannan na magadanka ne. Saboda haka ya kamata a dinga sadar da aikin alkhairi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ikrajul qumamata minha, ya ce fitar da datti a cikin masallaci ko wani shara, to muhurul hurul in, ya ce shi wato sadakin matan hurul in ne. Shi idan kai hakan to ka biya ma kanka sadakin matan aljanna ne. Bayan baicin Allah ya gina maka, Allah idan ka gina Allah zai baka gida aljanna. Idan kuma ka tsaftace ka biya sadakin matan aljanna. To me zai sa ka gina ɗin kuma ka ba da a dinga tsaftace shi? In ma baka da lokaci ka biya a dinga tsaftacewa, kaga za a baka gida aljanna kuma za a baka ka biya sadakin matan aljanna. A sannan kuma wannan hadisi an karɓo shi ne daga Ɗabarani, ya zo a cikin Fil Kabir a wal biya wal muktaratil an Abi Qursafat. A wannan hadisi ne ingantacce. A sannan hadisi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ibn al-qadaha an fika summa tanaffas. Yace a wato ka nisanta ƙwaryanka da bakinka idan kana shan ruwa. Kar ka zo kana shan ruwa kana numfashi a ciki. Kaɗan nisanta haka, numfashin na fita daban kuma wajen shigan ruwan na fita da kar ka zo kana shan ruwa kana numfashi, numfashi na shiga. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, kuma abu ne bai da amfani. A sannan ga masu shan ruwa suna kwat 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 ɗin nan, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fashrabuhu masan, ya ce ku sha ku dinga tsotsansa. A duk wannan abu, duk abin da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi shi, irin miƙe da hago, ci da hago da su, to duk abin da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga ban ɗaki da hago, fita da dama, shiga ɗaki da dama, shiga gida da dama, to duk abin da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani, to lallai idan an yi shi akwai wata illa da zai zama mutum a rayuwa. Saboda haka a wani ƙaunin kuma aka ce shi wannan hadisi yana nufin cewa ibn al-qadaha an fika summa tanaffas, yana nufin cewa ka rufe bakinka wato da tulu, ma'ana wai ka rufe bakinka da tulu, ka rufe bakinka da wato yawan jita-jita. Kar ba ka ji abu ba ka je ka zantar, ai wane ya kaza kaza, an ce ai wane kaza kaza, mun gan shi kaza, nan ko ashe sharri ne, kila ƙarya ne, ko kuma ka je kana ta yaɗawa. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyakun wa ya ce iyakun wa zan fa inna zannu a kazabul hadis. Ya ce ina hore ku, ina muku gargaɗi da yin zato, domin cewa shi zato shine mafi ƙaryan zance. Saboda haka kar baka ga abu ba, ko da ma ka gani ne, duk abin da mutum yake yi a ɓoye Allah bai tona masa asiri ba, to kai kakka ce za ka tona masa asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tona ma wani asiri akan wani abu da ya aikata mara kyau, yake faɗa, yake zuwa yake yaɗawa, to shi ma ba zai mutu ba sai ya aikata wannan abun saɓon. To saboda haka wannan hadisi yana magana ne akan abu biyu.
Zuwa abin da ya sama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ibnu Adama, ya ce ya kai ɗan Adam, haɗi rabbaka, ya ce ka bi Ubangijinka, ya ce tusamma aƙilan, sai a ambace ka mai hankali. Wala ta'asihi, ya ce kar ka saba ma Ubangijinka, fa tusamma jahilan, sai a ambace ka jahili. Idan ka bi Ubangijinka ka zama mai hankali. Kaga in ka bi Ubangijinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi ilimi, ka nema. An ce a aiki da ilimin, ka yi amfani da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi kyauta, ka yi. Duk abin da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar mana a rayuwarmu, wannan hadisin yana da ilimi mai zurfi a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar mana da tarbiyya ne a cikin wannan hadisi. Dukkan hadisan Annabi koyar mana da tarbiyya rayuwa yake, na duniya da na lahira. Saboda haka shi idan ka kai ilimi kai aiki da shi, ka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk abin da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ko ya ce a bari, to faɗin Allah ne. Saboda haka idan kaka bi Allah, to sai a ambace ka mai hankali. Amma dama wani malami akwai yanda ya zo a wani waje a ta'alimi ne yake cewa a bambancin mutum da dabba ilimi ne. Amma a dabba ana samun jarumi, ana samun mai kyauta, ana samun mai tausayi. Duk wani abu da ka sani na halayya na ɗan adam, in dai ba ilimi ba ne, to akwai dabba mai irin wannan halin. To saboda haka ya ce wala ta'asihi, ya ce kada ka saba ma Allah, fatusamma jahilan, sai a ambace ka jahili. Duk wani mai aikin sabo, kaga komin iliminsa, in dai yana aikin da Allah da Annabi suka hana, to kaga ya zama jahili. Saboda menene? Iliminsa da bai masa amfani ba. Yana daga cikin irin wanda ranar lahira Allah subhanahu wata'ala zai ce musu kazalika atatuka ayatuna fanasita wa kazalika al-yawma tunsa. Ka gani? Saboda haka wannan mantawan da kuka yi na ayoyin Allah da ya ba da, da an Allah ya ce a yi, ya ce a bari, duk kun manta, kun watsar, kun yi abin da kuke so. To saboda haka sai Allah ya aje maka ilimin a gefe ya ƙona ka. Allah ya sa mu dace. To wannan shine, in Allah ya yarda, idan Allah ya kai mu karatu na gaba za mu tashi a hadisi na 65. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan a ciki. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Na'am.
To malam, akwai ɗan tambayoyi da aka aiko mana. Sai duk da ba mu da isasshen lokaci, ko da guda ɗaya ce. Akwai wani Malam Bala Shu'aibu daga Mararraba, ya ta can jihar Plateau Jos, yake cewa malam, da Allah ina son a min ƙarin bayani akan menene shubuha, kuma ta wane ɓarayi ne zai zamana cewa abu ya shigo da shubuha kai.
Na'am. To alhamdulillah. To da yawa dai yanzu ana cikin wannan yanayi na cin shubuha. To shi dai a taƙaice ma'anan shubuha shine kaman misali direba ne, kamar yadda zan fara da direbobi, sai dai ku yi haƙuri. Yawwa, akwai misali direba ne ya ɗibe ku zai kai ku Kaduna, sai aka ce a babba da kuɗi. Kaga direba ma ba zai tashi ba sai an biya kuɗi. Ku babba da kuɗi, kuna ba da kuɗi sai an kai, sai kun ba da kuɗi za a kai ku. To kaga maimakon a ce sai an kai ku kun ku sauka sannan a biya kuɗi. Duk da dai cewa wasu dalilin da yasa suke hakan zamani ne ya gurɓace, wani idan aka kai zai ce bai da kuɗin. To dalilin da yasa suke haka kenan. To amma dai musulunci bai yarda da hakan ba. Yawwa, an fi so sai an kun kai sannan a ba da kuɗi. Ta iya ka ɗauki mutane ana hanya mota ta lalace.
Gaskiya ne.
Kaga wani ƙila zai yi tsaki ya tafi. Wani ƙila za a canza masa mota ba irin motan ba, ƙila a sa shi a wata motan da ba zai ji daɗi ba. Kaga an ci da hakkinsa.
Wannan haka yake.
Yawwa, shubuha a taƙaice in sana'a kake na hannu ka ansa kuɗi ba kai aiki ba.
Wato sai an kammala aiki sai a biya haƙƙi.
Yawwa, sai a biya haƙƙi. Yawwa, saboda ta iya yiwuwa ka ansa kuɗin ka fara aikin ya zamana kuma baka kammala ba. Ka ci shuba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ra'i yar'a haula hima yushaku an yarta fi. Kaman mai kiwo ne da yake gefen gona ya kusa da kuta ma wannan gona. Kaga wannan ana cikin abun nan. Ko yaya za a iya kutawa kuwa. Eh, shi shuba gashi duk wanda ya afka ma shuba to babu makawa sai ya tsince shi a cikin haram in ba Allah ne ya kiyaye. Za a fara abu mai kyau kuma ka ga ya ƙarƙare da mara kyau.
Subhanallah.
To wannan shine dai a taƙaice.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kai lada ga magabata. To duka masu kallon mu a nan, wannan karatu na littafin Jami'u Sagir ya zo ƙarshe na wannan mako, sai a tara da mu wani lokaci idan Allah ta'ala ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ka yo salati.